La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna. Ki tuna da alƙawarin mumin ya akan so da ƙauna ki duba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Kan Barkat na ƙasa ta ce, insha Allahu nima a ɓangare na ba za a samu wata matsala ba. Abdullahi ya ce, na gode, na ji daɗin hakan. Sai ɓangaren rabon kwana, ya za a yi idan na gama kwanaki na a ɗakin Barakat? Hafsatu na, ya za ku raba abin ne? Hafsa ta ce, sai nake gani mu bar shi a kwana bibbi ko? Ta faɗa tana kallon Barkat ɗin, wacce ta gyaɗa mata kai tana faɗin, eh, yayi haka ta Hafsa. Abdullahi ya ce, shikenan, sai maganar girki, wacce ke da miji ita ke da girki kenan ko? Hafsa ce, eh, hakan yayi. Abdullahi ya ce, shikenan, Allah ya bamu zaman lafiya. Sai maganar Barakat, za ta koma makaranta nan da kwanaki 7 saboda za su fara jarrabawa ne. So na yi wa Mariya magana, za ta dawo wajenki da zama ta dinga taimaka miki, alabashi sai ta riƙa zuwa makarantar daga nan kafin Barakat ɗin ta gama exam ɗinta ta dawo gida. Hafsa ta ce, Allah ya bada sa'a, shikenan, nagode sosai. Abdullahi ya ce, ba na son wannan godiyar fa, wai me nayi miki ne? Abin da yake haƙƙina ne shi fa na sauke. Kada kai kawai Hafsa ta yi, bata yi magana ba, ya miƙe tsaye yana faɗin, dare yayi, bari mu je mu kwanta. Gobe ina so mu je gidan mama da gidan baba wada ta gaishe shi. Har gida zan kai ta ta gaida Ammi da kuma Daɗi insha Allah. Hafsa na zaune ta ce, Allah ya kai mu, Allah ya bada iko, sai da safen ku. Miƙewa Barkat ɗin ta yi, ta yi wa Hafsa sallama ta fita, shi kuma sai da ya tsaya ya taimaka mata ta miƙe, ya kai ta cikin bedroom, ya ciro mata rigar baccin ta, ya taimaka mata ta saka, ya kwantar da ita. Kana ya kashe mata wuta, ya jawo mata ƙofar, ya koma ɗakin Barakat. Yau ɗin dai bai iya ɗagawa Barakat ɗin ƙafa ba, ita kuwa sai kuka take yi da shagwaba, shi kuma yana biye mata yana lallashin ta tare da saka mata albarka. Washe gari kuma, kamar yadda Abdullahi ya ce, da yamma ya ɗauki Barkat ɗin a mashinsa wanda Awal ya dawo masa da shi tun da safe. Suka fara zuwa gidan mama, daga nan suka shiga gidan baba wada suka gaishe shi, ya yi ta yi musu nasiha da saka musu albarka. Daga nan sai gidan Ammi, can suka majima. Ammi da Daɗi sun karɓi Barakat ɗin kamar yadda suke karɓar Hafsa. Basu bari sun tafi ba sai da Ammi ta matsa masa suka yi dina, kana suka yi musu sallama suka tafi. Daɗi na ta saka musu albarka da kuma nasihar zaman haƙuri. Ammi har da kayan kwalliya da su turaren wuta ta ba Barakat ɗin, ta karɓa tana ta godiya. Daga nan gidansu ya kai ta suka gaida Hajiya Amina, sai wajen ƙarfe 10 na dare suka dawo gidan. Har suka dawo kuwa Abdullahi bawa Barakat labarin irin karamcin iyayen Hafsa yake yi. Daga yadda yake bata labarin ta fahimci yana ganin girman su da kuma darajar su. Ta lura kuma ba ƙaramin girma da kima ita kanta Hafsan take da shi a wajen Abdullahi ba. Domin koya magana ta fito a kanta yabanta yake yi. Tun tana jin bata jin haushi har ta fara ji. Ta gaji da jin kalmar Hafsatu na kaza, Hafsa na kaza. Ta rasa gane wani irin sadaukarwa Hafsa ta yi wa Abdullahi da ta riga ta kama shi kam a hannunta haka. Su Umman Sirik da Goggo Habiba rana ɗaya suka tafi. Zannira ce ta koma ana igo ba za su tafi gidan mama. Taro ya tashi lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Ana ta fatan Allah ya bawa su Hafsa zaman lafiya. A cikin sati ɗayan nan Baraka da Abdullahi sun gwangwaji amarci sosai, domin dama Hausawa sun ce amarya ko ta buzuzu ce sai an yi ɗokinta. Kamar haka ne ya faru, domin Abdullahi fa ya yi rawar kafa, Hafsa sai dai ta kauda kanta kawai. Bata ma cika fitowa tsakar gidan ba, kamar yadda Abdullahi ya ce Mariya tuni ta dawo wajen Hafsa, nan take kwana. Da safe idan ta gama ayyukan gidanta ta yi wa su Amira wanka sai ta shirya su. Idan suka tafi makaranta sai ta gyara ɗakunan Hafsa. Bayan an yi abin karyawa, idan tana da shiga makaranta sai ta tafi, idan kuma ba ta da shi ta zauna. Wani lokacin idan tana makaranta haka Hafsa ke dafa abincin, tunda amarya ana ta cin amarci. Kullum da safe Barakat ɗin za ta shigo su gaisa, ta tambaye ta ya yara. Daga nan kuma ba ta ƙara ganin ta sai wata safiyar. Samira dai 'yan ɗakin ta ne, da sun dawo daga makaranta suna wajenta. Mariya dai ba ta shiga sai in za ta miƙa mata abinci ko kuma idan Abdullahi ya kira ta. Barkat ɗin tana girmama Hafsa sosai domin anti take kiranta da shi, amma kishi kam tana yi da Hafsa domin wani lokacin tana jin haushin yadda Abdullahi ke kula da Hafsa sosai, tana ganin fiye da ita amarya ma. Ranar da Abdullahi zai bar ɗakin Barakat har wajen ƙarfe 10 na dare yana ɗakin ta yana lallashinta, sai kuka take yi wai ba za ta iya kwana ita kaɗai ba.
Dalilin haka yasa ya umarci Mariya ya ce ta je ɗakin Barkat ɗin ta kwana. Hafsa dai bata yi magana ba, tana ganin ikon Allah. Barkat ɗin yarinya ce da za a ce tana jin tsoron kwana ita kaɗai? Bata yi magana ba. Mariya dai na tura baki ta tafi ɗakin Barkat ɗin, a ranta kuma tana ganin bariki wajen Barkat ɗin. A falo ta ce za ta kwana, Barkat ɗin ta ce ta tashi su shiga ciki. Ta ce a'a, nan ɗin ma ya yi mata, bata damu ba, ta shige ciki ta barta a nan. Mariya ko ta bi ta da harara. Washe gari kuma su Bahiya da Bahijja kannan Barkat ɗin suka zo, tana ta mashirin tafiya makaranta ne. Hafsa ce ta ce Mariya ta ci gaba da girki, alabashi idan Barkat ɗin ta gama jarabawa ta dawo sai ta fara. Abdullahi ya ji daɗin haka sosai, ya dinga yi wa Hafsa godiya. Barkat ɗin ma bata wani damu ba. Lokacin da Abdullahi ke faɗa mata, sai ma haushin irin godiyar da Abdullahi ke wa Hafsan ɗin ta ji, kamar ita ce za ta yi girkin. Ana igawa Barkat za ta koma cikin makaranta, Abdullahi ya koma bakin aikinsa. Ita kuma ranar ta yi fakin ɗin abin da za ta buƙata. Littattafan karatun ta dama suna can makaranta, kayan sawa ne sai sauran abubuwa. Abdullahi 10,000 ya bata ya ce ta siya abin da take buƙata. Duk da farko bai so Barkat ɗin ta koma cikin makaranta ba. Ya so ne ta zauna a ɗakinta ta riƙa zuwa tana dawowa, sai Barkat ɗin ta nuna ta fi son komawa can ɗin saboda nisa, kuma exam ɗin nasu babu wani interval a tsakani. Za ta sha wahala ne sosai, shi yasa ya barta tare da Bahiya za su koma ranar Talata ɗin. A ranar Talata tun da safe Barkat ɗin ta shirya, Bahiya ta biyo mata. Ɗakin Hafsa ta shigo suka yi sallama bayan ta kulle ɗakin nata. Abdullahi baya nan, ya tafi aiki, daga Mariya sai Hafsa. Mai keke napep da Bahiya ta zo da shi ne ya kwashe su har can ABU Samarin, saboda suna da kaya. Nazifi bai da labarin Barkat ɗin za ta koma cikin makaranta sai a ranar da ya kira Abdullahi yana gaya masa JAMB ɗin Jidda ta fito kuma ta ci. Yanzu yana ƙoƙarin nema mata admission ne gurin samun shiga jami'a. Sun tattauna akan maganar project ɗinsu na masters wanda za su fara shi, domin suna gab da kammala komai ne. Cikin maganar ne Abdullahi ya ce kila sai jibi zai shiga cikin makaranta domin su gana da supervisor ɗinsa, daga nan kuma sai ya biya wajen Barkat ɗin. A nan ne ma Nazifin ke jin labarin wai Barkat ɗin ta koma cikin makaranta. Cikin mamaki Nazifi ya ce, ikon Allah, amma kam baka yi wa Hafsa adalci ba. Ita ka hana ta ci gaba da karatu, kai kuma ka je ka auro 'yar jami'a. A yadda na san ka, na yi mamakin da ka bari Barkat ɗin har ta koma cikin makaranta da aurenka a kanta. Abdullahi ya ce, ba na son maganar banza. Hafsa sai da ta gama na aure ta, kuma na gaya mata ba za ta ci gaba ba. Barkat kuma tana cikin yi na aure ta, ban isa na dakatar da ita ba. Abin da yasa na barta ta koma cikin makaranta saboda ta bani hujjar nisa da kuma zirga-zirga. Shi yasa kawai na barta, kuma sati 4 ne za su gama jarabawar ta dawo gida. Ka ji dalili na. Taɓe baki Nazifi yana faɗin, Allah ya ba da sa'a. Abdullahi ya ce amin. Daga nan suka rabu, Nazifi na ta mamakin Abdullahi. Tsaki ya ji a cikin ransa, tuna Sakina da ta fara dawowa hayyacinta, domin yanzu duka weekend a gida take yin sa. Ta fahimci Jidda ta fi ta morewa. Kuma yanzu ya ga ta sauya, ranar girkinta za ta yi shiga mai kyau, ta kuma yi girki mai daɗi saboda shi. Yanzu an daina dafa masa indomi. Ta fahimci idan ta yi sake, wallahi Jidda za ta sa Nazifi ya kora ta gida. Yadda baya wani ganinta da mutunci daga ita har iyayen nata. Ballantana ma Alhaji Badamasi ya cire bakinsa akan Nazifi tunda ya yi masa rashin da'ar nan. Sanda ya kira shi lokacin da zai ƙara aure, Hajiya ma ya ce ta cire bakinta, Sakina na son mijinta, kawai ta bar su su zauna lafiya. Dole suka kama kansu, domin koma magana suka yi Sakina ba ta sauraron su, domin ta ga wankin hula yana nema ya kai ta dare. Kamar yadda Abdullahi suka yi da Nazifi, ranar Alhamis ya shiga cikin makaranta suka haɗu da supervisor ɗinsa. Daga nan ya biya wajen Barkat, da ta gan shi sai shagwaba take masa da kukanta wai ta yi kewarsa. A can ya lalace wajenta har dare, wayarsa tana silent ne, shi yasa aka yi ta kiransa bai ma sani ba. Tun wajen ƙarfe 2 na rana Hafsa ta fara naƙuda, Mariya ta kira Abdullahi bai ɗaga ba, sai ta kira mama ta gaya mata. Mama ta ruɗe ta ce ga ta nan zuwa. Bayan mama ta zo ne ta ga haihuwar Hafsa ta zo da matsala domin ta fara ɗigar da jini kaɗan-kaɗan. Nan da nan ta sake kiran Abdullahi, nan ma bai ɗaga ba. Mama ma ta kira shi da layinta amma bai ɗaga ba. Kawai sai ta kira Ammi ta gaya mata, ita kuma ta ce ga ta nan zuwa. Ammi da kanta ta tuƙo mota zuwa gidan Hafsan, tana zuwa suka kwashe ta ita da mama zuwa asibiti. Suka bar Mariya a gida ita da yara. Asibitin ABU Tudun Wada suka je tunda a nan ne take awo. Cikin ikon Allah kuwa suna zuwa asibitin sai kuma ɗigar jininta ya tsaya, sai naƙuda ta taso gadan-gadan. Suka ce a je a zo da kayan haihuwa. Ammi ta koma gida ta ɗauko ta dawo. Mariya ita ta kira Subai ta gaya mata suna asibitin, sai ga ta tazo. Hafsa bata haihu ba sai wajen ƙarfe 5:30 na rana.
Ta sunkuto ‘yarta mace mai kama da Abdullahi kamar yayi kaki. Bayan Hafsa ta galabaita sosai, amma alhamdulillah tunda ta haihu lafiya. Sai da suka gyara Hafsa da jaririyar, kana suka kawo ta wani ɗaki. Jaririyar suka fito wa da sa'ammi, Hafsa kuma suka ce sai sun mata allurar bacci za ta huta zuwa dare, kar su shiga, ba ta son hayaniya. Su mama sai santin jaririyar suke yi suna saka albarka. Awal ma ya kira mama ta gaya masa cewa Hafsa ta haihu suna asibiti. Sai gashi ya zo, Amina ta tambayar Abdullahi, mama ta ce ana ta kiransa amma bai ɗaga ba, sai ita ma ta kira shi amma bai ɗauka ba. Sai kawai ta kira Daɗi tana mai murnar yayi sabuwar amarya, ya ce a bawa mama waya, nan yake mata barkwanci yana faɗin a kula da Ammi kar ta fincike wa sabuwar amaryarsa kunne saboda tsabar kishi. Ana dai ta dariya. Kafin zuwa magariba labarin haihuwar Hafsa ya kai ko ina. Nazifa ma Jida ta gaya masa tun yana wajen aiki. Ita ma Zannira Jida ta kira ta ta gaya mata, shi ma ɗin ya kira Abdullahi amma bai ɗaga ba. A nan asibitin likita ya ce Hafsa za ta kwana sai zuwa da safe za su sallame ta. Tunda lafiya kalau ta farka jikinta alhamdulillah. Subaiya ta koma gida ta yo girki. Awal ya zo ya karɓa. Mariya dai na gida ita da yara. Ammi dai ta koma gida ta bar mama, kuma har zuwa bayan isha ba a samu Abdullahi a waya ba. Shi kuma yana can wajen Barakat ta hana shi tafiya. Abin da ma ya sa ya ga kiran da aka yi masa, lambar mama zai bawa Barakat ɗin, ta ce za ta kira ta su gaisa. Yana ɗauko wayar ne ya ga kiran 'yan gida rututu, Hafsa, mama, Ammi, Nazifi, Mariya, Zannira har da Awwal. Hankalinsa ne ya yi matuƙar tashi yana ta salatin Allah ya sa lafiya. Mama ya kira, cikin murna take gaya masa haihuwar Hafsa. Yanzu kuma suna asibitin ABU Tudun Wada. Abdullahi ya ruɗe ga murna ga kuma kunya. Sai da suka gama waya da mama yake faɗa wa Barkat haihuwar da Hafsa ta yi. Cikin damuwa yake faɗin baki kyauta mun ba Barkat, kowa ya kira ni amma bai ji ni ba. Na ji kunya sosai har Hafsa ta gama naƙuda ta haihu amma bana gida. Haƙuri ta fara bashi bai bi ta kanta ba, ya ce bari ya tafi. Ta ce ya gaida Hafsan tana mata barka, ko sauraron ta bai yi ba ya haye mashin ɗinsa ya bar cikin makaranta, yana tunanin wani irin kallo su mama za su yi masa idan ya ce yana wajen Barkat ne aka yi ta kiransa bai ji ba. Ita kanta Hafsa ya za ta ji abin, har cikin ransa bai ji daɗin hakan ba samsam. Asibitin ya wuce kai tsaye, mama ya kira ta yi masa kwatancen ɗakin da suke, ko da ya je har Hafsa ta tashi daga barci, mama ta ƙara mata filo a bayanta, ti ne a hannunta tana sha wanda Awal ɗin ya zo da shi daga gida, mama ta haɗa mata. Da sallama ya shiga ɗakin, mata uku ne, Hafsa ce ta huɗu, kuma duka 'yan haihuwa ne. Kowace ga mijinta a gefe yana riƙe da kyautar da Allah ya yi musu. Banda Hafsa, wacce mama ke riƙe da jaririn. Awal na zaune akan wata farar kujera yayin da Hafsa ke kurɓar shayi a hankali kamar wacce ba ta son sha. Tunda ya shigo, Hafsa ta kafe shi da ido na ɗan daƙiƙa kafin ta kau da kai, domin tun bayan da ta farfaɗo ta tambaye shi mama ta ce ana ta kiran wayarsa amma bai ɗaga ba. Ranta bai ɓaci ba, amma ta ji ba daɗi sosai a ce har ta haihu amma babu Abdullahi babu dalilinsa. Tana ji suna gaisawa da mama bayan ya gaida sauran 'yan ɗakin. Awal ma ya gaishe shi ya bashi kujerar da yake kai ya zauna. Lokaci ɗaya mama ta miƙa masa jaririyar tana faɗin ga sabuwar amaryar Ammi da Inna Abu. Abdullahi ya karɓe ta bakinsa har kunne yana faɗin a babu shakka. Masha Allah, Ammi da Inna Abu sun yi kishiya kuma daga gani sai ta fi Amira faɗa wajen Daɗi da Baba Wada. Ya faɗa yana dariya, lokaci ɗaya yana ƙure jaririyar da ido. Yana ƙara gode wa Allah. Mama ta ce a sosai ma, ai da za Ammi ta bar nan sai kishi take nunawa. Abdullahi ya ce Allah sarki, ai na ga kiranta. Ke ma mama na ga naki kiran, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi wayar tawa tana silent ne kuma na shiga cikin makaranta na tsaya ina ganawa da supervisor ɗina. Yana faɗa yana kallon Hafsa wacce ta yi sauran kau da kai kamar bata ji me yake faɗa ba. Saboda yana faɗin cikin makaranta ya shiga, ranta ya bata wajen Barkat ya je, shine ya bige wai supervisor ɗinsa ya je gani. Mama ce ta katse Abdullahi da kallon mamakin da yake bin Hafsa da shi, ganin yadda ta wani haɗe masa rai kamar ba ita ba. Cikin dariya mama ke faɗin ai ma haihuwar ta zo da sauƙi tun kafin magariba ta haihu, tuni ma labari ya gama baza gari. Yanzu ba daɗewa muka gama magana da Umman Sadiq, Subaya ma bata jima da fita ba, Zannira ma ta kira ni ta ce Mariya ce ta kira ta take faɗa mata haihuwar. Ai mu gode wa Allah tunda haihuwar ta zo da sauƙi, duk da farko ta zo ba da gaddama, amma Allah ya tsare ya kuma sauke ta lafiya. Abdullahi ya jinjina kai yana faɗin an gode wa Allah mama, ya faɗa yana kallon Hafsa.
Awal ne ya ce zai tafi, mama ta bi shi zuwa waje bayan ya yi wa Hafsa da Abdullahi sallama. Suna fita Abdullahi ya kalle ta yana faɗin, "Hafsatu na, sannu da ƙoƙari, Allah ya yi miki albarka, yanzu ya kike jin jikin naki? Ina fatan dai babu inda yake miki ciwo ko?" Ɗan yaƙe ta yi kafin ta ce, "Eh, babu." Cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, kin ga kin ƙara haifo wa daɗi da baba wada sabuwar amarya ko?" Kai ta gyaɗa masa kafin shi kuma ya ɗago yarinyar ya sumbata lokaci ɗaya yana fara yi mata huɗuba. Duk Hafsa na kallonsa sai da ya gama kana ya kalle ta yana faɗin, "Allah ya raya Karima, takwarar mama ce." Kofin hannunta ta ajiye a saman ƙaramin durowar da ke gefen gadon cikin kulawa ta ce, "Allah ya raya ta." Ya amsa da amin. Filan bayanta ta gyara ta koma ta kwanta da kyau, barci na neman ɗaukanta, sama-sama ta ji shigowar mama da kuma sunanta da yarinyar ta ci. Mama sai murna take yi kamar me, ita ne daga nan barci ne ya kwashe ta. Bata san yaushe Abdullahi ya tafi ba, shi kuwa sai wajen ƙarfe 12 saura ya bar cikin asibitin zuwa gida, ya bar mama za ta kwana zuwa gobe. Da safe kafin Abdullahi ya tafi ofis, asibitin ya fara biyawa. Ya ma samu an ba su sallama, bil ɗin ya biya da sauran magungunan da ya siya. Mota ya samu ya biya kuɗi aka kwashe su zuwa gida, har da Ammi da ta yi sammako ta kawo musu abin karyawa. Sai da suka bar asibitin shi ma ya hau mashin ɗinsa zuwa wajen aikinsa. Yana ofis ya yi ta samun wayar mutane masu yi masa barka. Gwaggo Habiba ma ta kira shi ta yi masa barka, haka ma Umman Sadiq. Dadi ma ya kira shi suka daɗe suna magana, yana ta zolayar Abdullahi da ya gaya wa Amira shi fa ya sauya amarya, saboda haka ta nemi angonta, shi kuma yana ce masa ai da tsohuwar zuma ake magani. Sun gama waya da shi kenan sai ga kiran Baba Wada, shi ma dai faɗi yake yi ya sauya amarya. Abdullahi na ta dariya yana faɗin shi kenan kowa ya yi wa uwata ta waye saboda ya ga sabuwar amarya. Haka dai suka yi masa barka cikin barkwanci da fahimtar juna. Duka ƙannansa Zannira da Subai'atu su ma sun kira shi sun yi masa barka. Nazifi ne wayar ƙarshe da ya amsa, shi ma barkar ya yi masa, ya ce Jira ta faɗa masa tun jiya kuma ya kira shi bai ɗaga ba, sai ya ce masa ai yana cikin makaranta ne. Basu wani jima suna waya ba suka yanke. Yana gab da tashi daga aiki ya ga shigowar saƙon Barakat tana masa barka, sannan ne ya tura mata lambar Hafsa akan ta kira ta su gaisa ta kuma yi mata barka. Dama tun jiya da ya baro ta ba su yi magana ba, jiya da ya dawo gida kashewarsa ya yi, da safe kuma yana asibiti, bayan kuma ya zo ofis aiki bai bar shi ya kira ta ba. Ko da ya tashi daga aiki ya koma gida, gida ya cika da 'yan barka. Ammi da Inna Abu sai mama, Mariya da Subai'a duka suna nan, dole ɗakin Barakat ya buɗe ya shiga kawai, sai bayan sallar isha'i suka watse, amma mama tana nan sai Hafsa ta ƙara jin sauƙi. Ita ke mata wanka ita da Karima, wacce su Mariya da Subai'a suka ce za su dinga yi mata alkunya da Nur. Bayan sun ji labarin sunan mama yarinyar ta ci, hakika sun ji daɗi sosai. Hafsa na da kwanaki 3 da haihuwa, Zannira ta zo ta yi barka da kayan sunanta, atamfa ne da rigunan yarinya guda biyu. Bata kwana ba ta koma, ta ce sai ranar suna. Nazifa ma ya kawo Jidda da Sakina wacce ba domin Allah ta zo ba, ta zo ne kawai don ta ga kishiyar Hafsa. Ta ga kuma wani irin zama suke yi, sai kuma ta yi rashin sa'a Barakat ɗin bata nan. Da ta tambayi Hafsa ina amaryarta, Subai'atu ce da ke gefe ta bata amsa da cewa tana makaranta. Daga nan ganin babu fuska sai bata ƙara yin magana ba. Ita kuwa Jidda ta shige cikin 'yan uwa ana ta hira da shewa. Da gayya ma Subai'a ke ta koranta Jiddan da ta yi ƙiba sosai, ko dai sun samu rabo ne. Jidda dai sai dai ta yi dariya kawai, sanin halin anti Subai'a ɗin ba dama. Hafsa kuwa Allah Allah take yi su Sakina su tafi kafin Subai'a ta ɓallo mata wani ruwan. Jidda ta kawo mata rigunan yara masu kyau, sai turaman atamfa guda biyu da kuma leshi na Nazifi ne, Sakina kuma 2,000 ta bata. Suna haramar tafiya ne sai ga Hajiya Sa'adu Lariya sun zo yi wa Hafsa barka, su ma da kayan arzikinsu. Sakina ce ta ƙara raina kanta da ta ga mahaifiyar Jidda domin ta ga ta da sa'a. Lariya kuma ta santa dan ta je Kaduna sau biyu. Wajen ƙarfe 5 na yamma Nazif ya zo ya kwashe su suka koma. Daman bayan ya kawo su tare suka fita da Abdullahi, tun da ranar Lahadi ne babu aiki. Nan suka bar su Hajiya Sa'a sai da suka yi sallar magariba kana suka tafi. Umman Sadiq bata zo ba, ta dai yi saƙon kuɗi. Abdullahi ta turo wa naira 10,000 ta ce ya bawa Hafsa a hannunta. Da ya bata dai kin karɓa ta yi, sai da ya haɗa ta da Umman a waya, kana ta yarda ta karɓa tana ta godiya. Barkat ta kira Hafsa a waya ta yi mata barka. Ana yi jibi suna sai ga Hajiya Amina da Bahijja sun zo barka, hada turmin atamfarta da kuɗi naira 2,000. Hafsa ta yi musu godiya. Abdullahi baya ma gida lokacin, sai da ya dawo mama take faɗa masa.
Dama kuma sun yi waya da Barakat ɗin take gaya masa zuwan Hajiya Aminan, har a cikin ransa ya ji daɗi kuma ya nuna a fuskarsa. Ana yi gobe suna, Anta Hadiza ta diro da tawagarta, haka ma Zannira. Subaya ma ta zo, ta ce sai bayan suna za ta koma. Ganin haka sai mama ta koma gida a ranar, ganin Hafsa ta warware kuma ga su Subai'a suna ƙara kulawa da ita. Mama ta koma gida babu daɗewa sai ga Gwaggo Habiba ta iso. A daren Ammi ta aiko direbanta da akwati guda na kayan suna ɗinkakku da kuma na yara, wayin ji su ita da dadinta. Hafsa kamar ta yi ƙwalla saboda farin ciki. Anta Hadiza ma ta zo mata da kaya sosai. Hafsa dai ta ga gata gaba da baya, hatta da Gwaggo Habiba ba a barta a baya ba. Ana yi gobe suna da daddare Abdullahi ya kira Barkat yana tambayar ta yaushe suke da jarabawa. Dama sun yi wata da yamma, sai ta ce masa sai ranar Monday da safe. Cikin bata umarni ya ce ta dawo gida gobe da safe ta samu suna, saboda kowa ya zo sai ya tambaye ta, tunda sai Monday za su yi wata jarabawar, ko zuwa ranar Asabar ko Lahadi sai ta koma. Amma sai Barkat ta fara kawo masa wata maganar banza, wai bata yi karatu ba, idan ta dawo gida hayaniya ba zai bar ta ba. Ran Abdullahi ya kai kololuwar ɓaci ganin yadda yake ba Barkat ɗin umarni, amma kuma tana nuna masa abin da take so shi za ta yi. Tsawa ya daka mata cikin fusata yake faɗin, ke ki shiga hankalinki fa, ni sa'an ki ne da zan dinga yi miki magana kina katse ni? Jin haka ya sa mamaki ya kama Barakat, sai ta karya wuya tana faɗin, haba my man, Allah ban yi karatu ba ne, kuma idan na dawo gida hayaniya ba zai bar ni ba, kuma ma saura kwana nawa ne na gama jarabawar gaba ɗaya na dawo gidan? Haba mijina, ni kaina ba na jin daɗin zama a nan, ka san ina matuƙar kewar ka mijina. Ta ƙarasa faɗa cikin karya murya da shagwaba. Yana jin ta yi mata banza, sai ta kira sunansa, kana yayi gyaran murya yana faɗin, kinga ni duk ba wannan ba malama, kawai ki dawo gida gobe da safe. Umarni na baki ba shawara ba. Tana ƙoƙarin ƙara magana ya katse ta da faɗin, bana buƙatar wani ƙorafi, ki yadda na ce kawai. Daga haka ya katse kiran nasa, ransa na masa ƙuna. A ɓangaren Barakat kuwa sai haushin Abdullahi ya kama ta. Jin ya kashe mata waya yana ta yi mata faɗa saboda kawai ta ce ba za ta zo sunan Hafsa ba. Kishi ne ya taso mata, tana tunanin saboda Hafsa ne ya yi mata tsawa kuma ya kashe mata waya, sai kawai ta share shi, ta kuma ƙudurta a ranta ba za ta koma gidan ba sai ta ga yadda zai yi da ita. Shi kuma tunda suka yi haka sai ya share ta, amma yana jiran ya gani shin za ta dawo ɗin ne ko ba za ta dawo ba. Idan ko ta saba umarninsa, wallahi Barakat za ta sha mamakinsa. Ranar suna tun safe ya fita zuwa wajen aiki. Ammi a can gida ita ma take nata taron, haka ma mama, tunda su Gwaggo Habiba na nan da sayin na Abu. Su kuma su Zannira suna gidan Hafsa. Tun safe aka yanka raguna guda biyu, kafin azahar sun gama girki, kowace ta ci wanka. Hafsa kuwa sai shiga take tana fita ita da Nur. Hafsa tun jiya aka yi mata kitso da lalle wanda yayi kyau sosai, gajegon ya karɓe ta, ta yi kiba sosai, ta yi kyau, abin dai ba a magana. Makota suna ta shigowa, ‘yan uwan mijin su bai amma sun zo mata, Hajiya Sa'adu Lariya su ma sun zo, amma ba su jima ba suka wuce gidan mama. Daga can kuma suka ce za su biya su yi wa Ammi barka, kana su wuce gida. Ƙannan Nazifa ma duka sun zo wa Hafsa kara sosai. Sai hotuna suke yi, farin ciki ne ya cika zuciyar kowa. Yamma na yi, su Mariya suka saka MP suka kunna kiɗa suna cashewa. Su baya ce gaba gaba, ta kuma riko Hafsa ta ce wai dole sai ta yi rawa. Haka nan ta shigo, su Zannira da Anta Hadiza suna gefe suna ta dariya. Su Mariya kuma suna ta ɗaukar su bidiyo. Amira ma da su Musina sun ce ba za a bar su a baya ba. Suna ta takawa. Zannira da ta ga Musina na rawa ta ce, ‘yar nan bakiyar ba uwarki ba mutuniyar kirki ba ce. Ana ta faman dariya. Suna cikin rawar ne sai ga Bahijja da matar Salisu yayan Barkat sun leƙo sunan. Hafsa ta karɓe su hannu bibbiyu. Bahijja kawai ta gane, sai ita Bahijjan ce ta yi mata bayanin cewa ai matar yayansu ce. Sai bayan magariba sannan suka tafi. Ko da bayan sallar isha a gidan ya ragu, ya rage daga Mariya sai Zannira sai Anta Hadiza da Subai'a. Jidda bata zo ba, daman Nazifi ya ce ba za ta samu zuwa suna ba. Awwal sai dare ya leko, ya ce daga gidan mahaifiyarsa yake, dan mamarsa ta zo garin kuma har ta zo ta yi wa mama barka. Shine ya raka ta gida, daga nan ya biyo ta nan. Nan Subai'a ke tambayarsa wai aure ta yi ne a can Nijar din? Ya ce mata eh, har ta haihu, ba ta daidai da yin auren ba ne. Da yake Awwal ɗin yana waya da mahaifiyarsa sosai kuma tana yi masa saƙo. Gidan kakanninsa ma yana zuwa sosai kuma su ma suna zuwar masa lokaci bayan lokaci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin